Kama da'awa, ka ganar da mutane addini. Kawai har kawai mutum yana cikin kawai bai san komai ba, sai ga takwabi, sai ga bindiga, an harbe shi, sai bai san Allah ba, ka kashe jahili. An gane? Karantar da shi Allah, karantar da shi manzon Allah. Kuma ba yaƙi ma asalin manufarta aje a yi kisa ba ne, domin abin da ake so shine a razani waɗanda ba sa son zaman lafiya su dawo su sunkuya a yi zaman lafiya. Ai Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, ku yi musu tanadi iya abin da za ku iya na kowane irin ƙarfi na yaƙi. An gane? Wa min ribatil khayl, da kuma wasu gwarazan dawakai. Me Allah ya ce? Turhibuna bihi aduwallah. Dalilin kenan, ku tsoratar da abokan gaban Allah da shi. Suna raina ku sai ce kai, suna da kayan yaƙi, mu bar su kawai. Me suke so? A zauna lafiya. To a zauna. Kun ga tsoratarwa aka ce. To amma wanda ba su fahimci wannan ba sai je su ɗauki kayan yaƙi su ta datsa mutane, su ta sake bamabamai, su ta harbe-harbe. Su suna ga su wannan aiki da suke yi wa Allah suke kuma dai kai su aljanna. A'a, kuskure ne. Yanzu ina 'yan bandit wanda suke cikin daji, kun ga wanda suke dajin nan, wanda suke ta kidnapping ɗin nan, na rantse maka da Allah, da yawansu tsokano su aka yi. Da yawan Fulani a cikin jeji da suke wannan ta'addancin nan, wallahi tallahi na rantse da Allah, da yawansu dole aka sa su suke wannan abu, janyowa aka yi suke wannan tashin hankalin. Ba ku da ku gane maganar na ba sai na muku bayani. Bello Turji ya yi bayani da wasu ire-irensu cewa su dalilin da ya sa suke yin wannan manufofin na da yawa. Akwai waɗanda aka je har cikin gidajensu sakamakon wani ɗan hatsaniya da ya faru. Haka wallahi tallahi aka je aka samu mace aka harbe ta, ga ɗa a baya, uwar gawa. Yaron na kuka na kuka, gida guda, ƙauye guda, duk an kashe mazan, an kashe matan, aka kakkashe su, waɗanda ba a san ko su waye ba ne. Amma da alamun wasu sun ce 'yan sa kai ne, su suka je suka dinga harbe su, 'yan sa kai. Ina fata mun fahimta, domin akwai wasu waɗanda aka ƙirƙiro su 'yan sa kai, su kuma duk inda Fulani yake sai je su harbe shi. Ina fata mun fahimta. To ka gaya mun wannan abu da ya faru, ka dawo gida sai ka zo ka samu gaba ɗaya gidanka an kashe 'ya'yanka, an kashe matarka, ga ta an zubar da ita, an dagargaza kanta da bindiga, wani an fasa bayanta, babanka ka samu an fasa kansa, an ragargaza shi, an zubar da shi, ga ɗa a goye yana kuka a wannan yanayi. Kaga an tunzuro wanda aka masa wannan abin, in ka ce haƙuri ba zai haƙuri ba. Shi kuma Bafulatani baya da mantuwa, duk abin da ka masa sai ya rama, kuma in ya tashi ramawa zai rama, bai san ya rama ba, shi bai ƙosa ba. In ya tuno kuma sai ya ji abin ta dawo masa sabo. Kaga ana tayar da fitina ne da gangan. Kuna fahimta? Don haka waɗannan gungu da kake ji nake gaya maka, da kuma waɗanda sun je kotu akan wani rikicin fili ko akan tsakanin wato mai gona da mai kiwo, sai su je kotu su ta kashe kuɗi, su ta kashe kuɗi, da ƙarshe kuma a yi musu hukuncin da su suna ga lalle wannan abu zaluntar su aka yi, ko ba inda za su kai kuka. To irin waɗannan gungun ne sukan je har ga Allah. Wasu ma sun faɗa cewa wannan aiki suna yi ne Allah ne ya sa su, kuma da su samu lada ne. Idan kuma sun je sun samu komai a ciki, su hakan ganima suka samu. Na fata muna fahimta, su ganima suka samu, kuma don haka su ba za su bari ba. Kuma su suna ganin cewa in an maka ka yi, su abinda ayan da take zuwa musu a kwakwalwarsu kenan. Da haka an kashe musu wane da wane da wane da wane, wane da wane da wane da wane nan da aka kashe musu, don haka su ma yanzu su kisa, su yi kisa har sai sun rama. Su suna ga ba laifi suke ba, kuma su sun yadda ko sun mutu ma wai aljanna da suke. Duk da wannan fahimtar tasu ba ilimi bace, kuskure ce, ba ganima ba ne, ba kuma daidai ne abin da suka yi ba. Domin an kashe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Hamza, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kun manta, a yaƙin Uhud. Manzon Allah ya ce sai na rama. Allah ya ce wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi wa la in sabartum la huwa khairul lisabirin.
Idan an muku abu, in da ku rama, ku rama kwatankwacin yadda aka muku, kuma in da ku yi haƙuri, shi ya fi alkhairi a gun Allah wa waɗanda suke haƙuri. To in da ka rama ɗin ma a yanzu ko a daɗin, ba kai da ka rama da hannunka ba, gwamnati ne da ka kai ƙara ta rama maka. In ta rama maka, shikenan, ta yi daidai. In ba ta rama maka ba, ka bari akwai mutuwa, Allah zai saka maka. Ba shikenan ba? Kuma kai baka ɗaukan doka akan hannunka. Kuma in ka tashi ramawa, ai akwai wanda ba su yi maka wannan laifin ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wata rai ba ta ɗaukan wani nauyin wata rai. Ba yadda za a yi uba ya yi kisa, ɗansa bai kisa ba, kuma kai ka je kashe ɗansa. Ba yadda za a yi Bahaushe ya yi kisa, sauran Hausawan ba su yi kisa ba, ka je ka kashe Hausawan. Haka kuma ba yadda za a yi a samu Fulani ya yi kisa, sauran Fulanin ba su yi kisa ba, ka je ka kashe su. Baya yiwuwa. Wannan ba tsarin Allah ba ne. Don haka a nan su Fulani su ji tsoron Allah. Wannan kashe-kashe da suke yi, su ji tsoron Allah su daina yi, su kuma ji tsoron Allah su saukar da wannan kayan makamayyansu. Ita kuma gwamnati ta sassauta. Wannan jami'an da aka saka na 'yan sa kai da suke shiga suke ƙara tarwatsa abu, wallahi ba sa gyara komai sai ɓarna da suke yi. Suna kawo ƙarin fitina da kuma ƙarin tashin hankali. Muna kira ga gwamnati ta yi sulhu da 'yan ƙauyen nan waɗanda suke cikin dajin nan, a ji damuwarsu, a ba su haƙuri, a kuma daidaita, domin waɗanda suke kama suke kashewa talakawa ne. Bala'in kuma tana zuwa tana shafan har masu sarauta, kamar yadda suka kashe Sarkin Gobir. Allah Ta'ala ya ji kansa. To don haka tashin hankali ba ta da amfani. Da haka duk wani ɗan uwa Bafulatani ko duk wani ɗan uwa Bahaushe da yake cikin daji yake yin faɗa dan neman fansa, wannan ba fansa ba ce, laifi ce a gun Allah Ta'ala. Haka kuma duk wanda ya samu wani kuɗi a ƙarƙashin wannan, to ba ganima ba ce. A ganima ana samun labarinta a cikin Alƙur'ani ne. A karanta, a saurari yadda malamai suka yi bayanin yadda ganima take, wannan ba ganima ba ce. Allah Ta'ala ya kawo daidaita, Allah ya sa waɗannan fitintunu su tsaya kar su shigo mana nan. Don haka Allah Ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya waɗanda suka yi imani, hal adullukum ala tijaratin, shin bana nuna muku wani kasuwanci, tunjikum min azabin alim, wanda za ta tsiratar da ku daga azaba mai raɗaɗi ba? Tu'minuna billah, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzon Allah. Ka karanta? To, bismillah.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب، وبشر المؤمنين.
Allah Ta'ala ya ce, ba na nuna muku dama wata kasuwanci ba, da ka yi kasuwanci ne da kai da Allah, a wancan ayan kenan. Mecece kasuwancin? Tu'minuna billah, ku yi imani da Allah. Tu'minuna billah, ku yi imani da Allah. Allah ya ƙarfafa imani a zukatanmu. Tu'minuna billah wa rasulihi, da manzon Allah ku yadda da shi. Wa tujahiduna fi sabilillah, ku kuma yi jihadi akan hanyar Allah Ta'ala, ba akan hanyar tsarin da muka ambata ba. Wancan tsarin kuskure ce. Ina fata mun fahimta. Wa tujahiduna fi sabilillah, ku yi jihadi a tafarkin Allah Ta'ala, kan hanyar Allah aka ce ka yi. Ina fata mun fahimta. Kar ka yi akan wani ɓangaranci, ƙabilanci, Manzo Allah ya ce baya tare da mu duk wanda ya faɗa akan kabilanci. Duk wanda ya faɗa akan kabilanci, manzon Allah ya ce baya tare da mu. Kar kai faɗa akan kabilanci. Kar ka nuna wai yare yafi wani yare. Kar a taɓa wani ɓangare, wasu ɓangare su taso su ce za su yi faɗa akan kabilanci. An kashe sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma annabi bai faɗa dan kabilanci ba. Yayi haƙuri. Kai ma kai haƙuri. Duk wanda aka kashe shi kuma hanyar mutuwarsa ita ce wannan. Addu'a za ka yi masa. Ɓallo can da ɓallo can ƙara kisan kai ne. Kuna fahimta? Dan yanzu kai Allah ya kiyaye ka baka mutu ba, to wani ya mutu, kai ka ce ba za ka yi haƙuri ba, wancan ka je ka buge shi ma ya buge wannan, kai ma an kashe ka, kaga gawa ya ƙaru, kaga babu tunani. Da haka ya ɗan uwa ‘yan daji, ku ajiye makamayyanku, ku ji tsoron Allah. Allah ya shiryar da mu. Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadi akan hanyar Allah ta'ala da dukiyoyinku da kuma kanunku. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yaghfir lakum dhunubakum, in kun yi haka Allah zai gafarta muku zunubinku. Allah ya gafarta mana. Kuma 'yan daji Allah ya gafarta muku. Jami'an tsaron mu su ma Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke tada fitina kuma Allah ta'ala isaka mana. Yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubinku. Wa yudkhilkum jannatin, zai shigar da ku aljannatu tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙarƙashin ta ruwaye suna tsoron mai na gudana na ruwa. Wa masakin tayyiba, da kuma masakin jam'i ne na maskan, gidaje, wurin zama, tayyiba, daɗaɗa masu kyau, fi jannati adin, a cikin aljanna ma'abociyar zama. Allah ya zaunar da mu a cikinta. Zalikal fawzul azim, wannan ita ce babban rabo mai girma jama'a. Wa ukhra tuhibbunaha, ga ƙarin ma alheri, wata daban rabon, tuhibbunaha, kuna ƙaunanta. An gane mecece abin da Allah yake muku? Sahabban manzo Allah ne, ba an kori manzo Allah daga garin Makka ba, ya koma ina? Madina. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jiran yaushe Allah zai mai da shi a buɗe garin Makka. Sai da manzo Allah ya zo zai fita a cikin garin Makka, sai da ya juyo ya kalle ta ya kuka, ya ce garina, garina, cibiyata, in ba din an kore ni dole ba, ya ce wallahi ba dan fita ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya fita. To shine Allah ya ce wa ukhra, bayin da wannan ma akwai wata daban, tuhibbunaha, ku kuna santa, ita ce buɗe garin Makka. Nasrun min Allah, taimako daga gun Allah, cin nasara daga wajen Allah ta'ala. Wa fathun, da buɗe garin Makka, qaribun, kusa kusa, tana kusa kusa da a buɗe garin Makka. Wa bashiril mu'minin, ka ce wa mu'minai albishirun ku, congratulation, ga abin da Allah zai yi mana. Na'am.